Majalisar Dokokin Kamaru ta amince da ƙarin 'yan majalisa da kuma kansiloli. Babbar Kotun Jihar Legas ta umarci tsohuwar ministan jin ƙai Sadiya Umar Farouq da ta bayyana yadda ta kashe Naira biliyan 729. Kada ku manta, kada ku sha'afa, domin samun cikakkun labaranmu, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. A yayin da tsadar rayuwa ta yi ƙamari a ƙasar Najeriya, haka nan an sahalewa Nijar da ta buga kuɗin ƙasarta. Hakan na zuwa ne bayan goyon bayan da wasu ƙasashe suke ba ƙasar Nijar ɗin. Hakan na ƙarƙashin jajircewa da Firaministan ƙasar Nijar ɗin Ali Muhammad Lamine Zeine. Ƙasashe na Yammacin Afirka na yunƙurin shiga ƙasar Nijar da kafa masana'antu da kamfaninnika. A tun bayan juyin mulkin ƙasar, mahukunta sun yi yunƙurin ya za a yi su kawo wa ƙasar ci gaba wajen jajircewa da janyo sauran ƙasashe su shigo ƙasar domin saka hannun jari. Hakan na biyo bayan kammala fitar ƙasar Amerika da ta kwashe sojojinta kwana-kwanan nan. To, jama'a, kada ku manta, kada ku sha'afa, a domin samun cikakkun labaranmu da zarar mun ɗaura, to ku danna mana subscribers sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, zai zo muku da zarar mun ɗaura. Za ku iya danna like sannan ku rubuta mana comment domin jin ra'ayoyinku. Mun gode.